Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani, karatu na 65, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda Edad ya mallaki wannan sabuwar takobi, bai ma gama amfani da ita ba, bai ma gama ƙwarewa akan yadda zai amfani da ita ba, to amma gashi ya tsarge wannan goblin ɗin gida biyu, ya zuƙe sama da rabin sa, yanzu sai ya ga ta ya za a iya dawo. Aƙalla ba ƙasar ba, inda za ka raba jikin goblin ɗin gida biyar, saran nan guda ɗaya ya zuƙe gida uku ciki. Ka haka su biyu ne ya rage, su ma kuma Edad ba ya tsaya zai yana zuba musu ido wai har su dawo ba. Tun da yake a cikin jikinsa yana jin cewa wannan goblin ɗin fada fa za a ba shi dama ko farce ɗaya ne zai rage a jikinsa, in aka ba shi shekaru zai iya dawowa. To amma farcen ma bai rage ba fa. Edad kaɗa takobinsa ya sake tsarge ɓangarorin guda biyu da suka rage tatse. Kafin ka ce mai wannan jibgegen goblin ɗin wanda dantsansa ma kaɗai ya kai girman Edad ya zama babu. Gabaki ɗaya Edad ya zuƙe cikin duniyar Dragon Dimension. Lalle ƙara wannan fasaha ƙarfi ya yi matuƙan ma'ana, abinda kawai Edad yake faɗa kenan a cikin ransa. Immortal Dice saƙo ta turo masa: "Ina taya ka murna, ka samu dama ka kawar da dungeon mai suna Luffy. Daɗin daɗawa, ka zuƙi sinadari na bioenergy cikin Dragon Dimension, sannan kuma ta hanyar fasaha ka ta Open Annihilation ka zuƙi life energy har 210 wanda za su shiga cikin ragowar life energy ɗinka su haɗu." A wannan lokaci sai yadda ya fuskanci cewa wannan fa sabuwar takobin tasa abu guda biyu take yi. Abu na farko, tsananin ƙarfin sara, sara wanda ba kowane abu ba ne zai iya tare shi. Sannan kuma abu na biyu, tana zuƙar life energy. Tunda yake da ai fasaha tasa ta open annihilation ta riga ta zuƙi dukkanin wani ƙarfi har ya zuwa kan ƙololuwar secondary awakening kafin ya canza ta. To yanzu duk da yake ya ɗauki wani layin, ba wai rasa waccan fasaha yayi ba. Duk biyun suna cikin wannan takobi. Shi ko Dalis yana gefe yana kallon ikon Allah. To, a yayin da Edad da shi da Dalis suke cikin farin ciki, akwai wata halitta wadda take cikin tsananin baƙin ciki. Wannan halitta ranta a ɓace yake matuƙa, za ma ka iya cewa ranta ya yi baƙi, ya yi muni. Halittar nan dai sunanta Tyrant, kuma ita ce wannan dungeon ɗin da suke ciki, burinta ta cinye su ta haɗiye su. Amma kuma kash, hakan bai faru ba. A ƙarshe ma dai ga Edad nan ya sake yin nasara. Kana tunanin za ka yi min wayo ne? Ka sake tunani, duk wani rashin mutuncinka da jan gashinka, ni zan nuna maka wane ne ainihin mai ƙarfi a tsakanin ni da kai. Duk da yake kalmomin da Tyrant yake faɗa akwai ƙwarin gwiwa a cikinsu, to amma kuma haki yake yi. Haki ne wanda yake nuna tsananin fushi. Ya riga ya lissafa ƙarfin Edad. Bayan da ya lissafa ƙarfinsa, sai da ya ɗora a kan ƙarfin so wajen biyu ko uku. Tukun sannan ya zaɓi dungeon wanda yake gani yana can sama da matakin Edad. Sannan fa ya jefa su ciki. Tier 1 fa suka fito daga ciki. Tier 1 ɗin nan guda ɗaya kacal suka ba su gama sabawa da tier 1 ba. Ya tsallake tier 2, ya jefa su tier 3, tier 3 ma mai ƙarfi. Wancan Mega Goblin ɗin da yake da fasahar Goblin Brute yana ƙololuwar tertiary awakening. Ko me za ka sare a jikinsa dawowa da shi zai, banda haka ga tsananin ƙarfi da yake da shi. Amma kuma da haka a banza. Kai fa har dabara fa Tyrant ya fa ya haɗa ƙungiyoyin guda uku da suka rage faɗa. Yana ganin dai ko da wannan mutumin banzan mai jan gashi zai yi nasara, da a ƙarshe dai zai ƙare da raunuka, ta yadda yana haɗuwa da boss ɗin, boss ɗin zai gama da shi.
Ya gama lissafa komai, ya koma gefe yana jin daɗi. Amma kuma haƙarsa bai cimma ruwa ba. Ta yaya ba zai haki ba? Ta yaya hankalinsa ba zai tashi ba? Sai dai kuma ba jima ya gaya wa kansa cewa wannan ba lokaci ba ne na ƙorafi. Lokaci ne da zai fito gaba ɗayansa, ko a shi ko a wannan halittar mai jan gashi. Dole dole sai ya kawar da ita, in ba haka ba fa dukkanin shirye-shiryensa ba za fa su tafi fa a banza ba. Saboda haka kai tsaye Tyrant ya fara duba jikinsa. Suna Tyrant, matsayi na dungeon hybrid, yanayi na dungeon, dungeon ne da ake kira da one way. Za ka shiga amma ba za ka fita ba sai ka kammala ɓangaren da kake ciki. Adadin dungeons 98. Yayin da Tyrant ya zo nan a lissafinsa, sai ya ji zuciyarsa ta yi duhu. Hakan fa yana nufin har ya rasa ɓangarori guda biyu kenan na jikinsa, kuma dukkaninsu ya rasa su ne a hannun wannan mutumin banzan mai jan gashi. Longevity, adadin shekaru da kake da su, kana da shekaru 400,220. Adadin life energy da kake da shi, kana da adadin life energy 5,100 daga cikin adadin life energy 9,100 da suke cikin jikinka. Kuma duk daƙiƙa ɗaya kana dawo da life energy 598. Adadin ether da kake da shi 808. Cikin jikinka kuma a halin yanzu kana da halittu na aljanun dabbobi da yawa. Kana so ka haɗa wata halittar ne ta aljanar dabba, ko kuma kana so ka bar ainihin halittun cikin wannan dungeon naka da ka gada? Kana so ka samar da tarko ne da garuruwa ta hanyar amfani da sinadaranka na ether da life energy? Ko kuma kana so ka canza adadin lokaci ne da kowane hawa yake da shi? Wajen jikinka a halin yanzu ma'abota izza da suke kewaye da kai sun kai 11,044, banda ma wasu da suke ɗan nesa wanda aka hana matsowa kusa. A dalilin haka ka samu nasarar ɗaga ƙarfin nature energy da yake kewayen har da 330 a kowace mita ɗaya. Sannan kuma a dalilin haka kana samun adadi na longevity 102, kwanaki 102 duk awa ɗaya, ta dalilin wannan mutane da suka taru suke amfani da nature energy ɗinka. Adadin ether kuma kana samun 27 duk awa ɗaya. A zahiri Tyrant ya kamata ya farin ciki da wannan bayanai da Immortal Dice ta bashi. Waɗannan ma'abota izza da suke kewaye da shi suna zuƙar nature energy wanda Tyrant ne ya samar da shi, yayin da kuma suke al'amuransu na halwar izza, daga jikinsu sinadari na ether yana fitowa. Kamar yadda mutane 'yan adam suke zuƙar sinadari na iska sannan kuma su fitar da wani sinadarin na iska daga jikinsu, wanda suke zuƙa daga tsirrai yake samuwa, shi kuma wanda suke fitarwa tsirran ne suke amfani da shi. Kamar haka alaƙa take tsakanin dungeons da ma'abota izza. Su dungeons za su samar da nature energy wanda ma'abota izza suke buƙata su shiga halwa su kuma samar da fasahohi da longevity. Yayin da kuma suke yin wannan aiki za su fitar da ether, ita kuma ita dungeon suke zuƙa. Tabbas samar da dukkanin aljanun dabbobi yana buƙatar sinadari na ether, to amma ba shi kaɗai ba, yana buƙatar sinadari na longevity da kuma life energy. Yayin da Tyrant ya zo duniya ba shi da adadin ether isasshiya wadda zai iya kawo canje-canje. Tunani na farko da ya fara faɗo masa lokacin da ya samu shi ne yaya za a yi ya samu sinadari na ether. Amma yanzu bayan wannan lokaci, ether ɗin da a da ba shi da ita yanzu ta ƙaru zuwa 800. Longevity ɗinsa shi ma ya ƙaru zuwa har shekaru 400,000, banda kuma 'yan kai.
Daɗin daɗa life energy ɗinsa shi ma ya ƙaru har ya zuwa 9,100. Ga kuma yanayin yadda yake dawowa duk daƙiƙa ɗaya. Tabbas lokaci ya yi da Tyrant zai iya samar da manya-manyan halittu na aljanun dabbobi masu firgici wanda zai yi amfani da su ya fuskanci wannan hatsabibin yaro mai jan gashi. Nan da nan ya nemi Immortal Dice da ta bashi bayani akan dukkanin halittun da zai iya samar da su. Allo ne ya bayyana a gabansa. Halitta ta farko sunanta Kraken, halitta ta biyu Orc, halitta ta uku Blue Wyvern, halitta ta huɗu Werewolf, halitta ta gaba Ghoul, sai halittar Lich da Wraith da Hellhound, Flying Amit, Amarok, Salamander. Dukkaninsu wasu halittu ne waɗanda a yaren da Immortal Dice take yi wa Tyrant ya san su. Ragowar ma'abota izza ba lallai ba ne ba su ankara da waɗannan halittu ne wannan. Tyrant nazarin wannan jerin sunaye na halittu mafi ƙarfi guda 10 da zai iya samarwa ya yi. Bayan ya ƙara nazari sai ya fuskanci da ether 800 da yake da ita da kuma life energy mai yawan gaske. A cikin waɗannan halittu zai iya samar da kowanne kuma masu ƙarfinsu. Halittu na Salamanders da Hellhound halittu ne waɗanda dukkaninsu suna kamar gida ɗaya ne, feshi suke yi na wuta. Babban bambancin shi ne su halittun da ake kira da Salamanders suna samar da jan wuta ne, su kuma Hellhound suna samar da baƙar wuta ne. Samar da kowanne a cikinsu zai fi buƙaci longevity sama da 1,000, sannan kuma da ether sama da 170. Inda yana so ya samar da mai tsananin ƙarfi wanda zai haɗiye Edet ya ji kamar sauro ya haɗiya. Amma duk da haka Tyrant baya so ya maimaita kuskurensa. Yana so ya samar da halittar da shi kansa ya san cewa babu wani kokonto sai ta yi aikin da yake so. Halitta ta gaba ita ce Amarok. Amarok wani irin hatsabibin aljanin dabba ce wadda take da ƙololuwar girman kai. Daɗin daɗa kuma tana da wata irin fasaha da take iya ƙanƙarar da komai a ban ƙasa. Daga cikin bayanan da Immortal Dice ta turo masa akwai tarihe-tarihe wanda aka ce idan halitta Amarok ta kai ƙololuwar ƙarfi tana iya daskarar da hatta ruwan Maliya wanda ake kiransa da Black Sea. Banda haka wannan halitta ba ta buƙatar life energy da yawa. Dalili shine ba ta daɗewa a rayuwa. Su ma wancan dalilin da yasa suke buƙatar longevity har sama da shekaru 1000 saboda suna daɗewa ne, su salamanda kenan. Wannan ba ta buƙata, kawai dai tana buƙatar ether sama da 250. Tyrant yana farin ciki, yana kwaɗayin ranar da za a waye gari ya zo ya ga Edet a ƙanƙare. Amma kuma a zahiri baya son ya rabu da adadin ether har 250 kuma sama da haka. Ragowar halittun irin su ghouls da liches da wraith dukkaninsu halittu ne waɗanda suke matattu, halittu ne na mutuwa. Halittu ne waɗanda za ka tarar ba su da iyaka wajen adadin shekaru da za su iya yi. Sannan kuma suna da nacin bala'i, sannan kuma ga ƙwari. Matsalarsu su ne ba su da kaifin basira da yawa. Duk da yake sun fi Edet ƙarfi, to amma zai iya musu wayo. Wancan yaron mai jan gashi Tyrant ya kiyaye da shi. Yana jin cewa idan ba halitta ya samu ba mai ɗan karen wayo, yaron zai iya ƙara ƙulla masa tsiya. Halitta ta gaba ita ce Flying Amit. Halitta ce wacce take da asiri mai ƙarfi. Asirinta yana da ƙarfin da zai iya kashe kowane ɗan adam wanda yake ƙarƙashin Renaissance Realm. In dai awakening ɗinka bai kai matakin Renaissance ba, to wannan halitta za ta iya kashe ka.
Asirin yana ɗaukar lokaci kafin ya wanzu, amma zarar ya wanzu, to ba kawai batu ake yi na lokaci kafin ya kai ga ka je ƙarshen rayuwarka ka tuntsira zuwa cikin kabari. To amma kuma a zahiri Tyrant ba wani haƙuri ne da shi ba, kamar kowane dungeon yana da haɗama. Babban burinsa ya kashe Eddard, ya fito da waɗancan dungeons guda biyu da Eddard ya ƙwace masa. Saboda haka ba zai iya jira da tsawon wannan lokaci ba. Halittu na gaba su ne orcs. Halittu ne wanda suke da siffan mutane kamar goblins, to amma kuma suna da taurin fata da ƙasusuwa. Sun ninninka goblins tauri. Akwai maganganu da Immortal Dice ta turo masa wanda suke cewa tsananin ƙarfin waɗannan halittu na orcs sun kai cewa za su iya tarwatsa takubba na ƙarfe da tafin hannunsu. Daɗin daɗawa kuma ba sa buƙatar wata longevity da ether mai yawa. Zai iya samar da sama da halittu na orcs guda 100, 100 da ether guda 400 kacal. Ana zancen kowace halitta guda ɗaya ta Amarok za ta ɗauki ether sama da 250. Idan ka haɗa guda huɗu kacal za su ɗauki guda 1000. Su ko waɗannan halittu na orcs ko guda 100 zai samu banda tsananin ƙarfinsu, ether 400 ce wadda kuma yana da ita. To amma dai bayan nazari ya sake neman bayani daga Immortal Dice ta ƙara hakaita masa ƙarfinsu, sai an cewa wancan hatsabibin yaron mai suna Eddard ba zai iya tsira da ransa, tunda yake da yawa yake so ya samar. Wataƙila dukkanin da yawan za su iya kashe Eddard ɗin. To amma matsalar shi ne ya riga ya fuskanci cewa yaron nan yana faɗa yana ƙara ƙarfi. Wataƙila daga zarar ya kashe guda uku huɗu ya ƙara ƙarfi ya kuma samu dama ya kashe su gaba ɗaya. Tyrant baya so ya wannan ganganci. Saboda haka nan da nan ya tafi zuwa halitta ta gaba, ita ma ya nemi bayaninta daga Immortal Dice. Halittar Kraken. Halittar Kraken tana da tsananin ƙarfi na warkarwa. Za ka iya kallon wancan halitta ta Mega Goblin Boss wanda su Eddard suka kashe yanzu a matsayin jariri a gabanta. Idan ita halittar ta Goblin za ta ɗauki minti guda ta dawo da kanta da aka sare, halittar Kraken za ta iya ɗaukar rabin daƙiƙa ɗaya kacal ta dawo da dukkanin abin da ka sare. Za ka iya cewa wannan halitta ita ce tafi dacewa ta kashe Eddard. In dai ba fa ta ɗaya Eddard ya kashe ta gabaki ɗaya ba, to fa batu ma wai na a ce ya samu dama ya kashe ta bai ma taso ba. Sannan akwai tsananin ƙarfi na hannaye da take da su. Daga bayanin da Immortal Dice ta turo wa Tyrant, kowace halitta ta Kraken tana da hannaye aƙalla guda 1,200 kenan. Tsananin ƙarfi da kowane hannu yake da shi, ƙarfi ne wanda dukkanin waɗancan halittun ba su da shi. Halitta guda ɗaya da Tyrant take tunanin tana da wannan ƙarfi ita ce halittar Blue Wyvern. To amma kuma anya kuwa ya zaɓi wannan halitta? Saboda ƙarfi ne kawai da ita na jiki, sai kuma batu na saurin warkar da jikinta da take da shi. Yana ji a jikinsa kamar ba ta da ƙarfin da za ta yi marmaza ta ruƙurƙushe masa ƙasusuwan Eddard ya ji daɗi. Bayan dai ɗan tunani bai gama yanke shawara a kan halittar Kraken ba, sai ya motsa zuwa kan halittar Blue Wyvern. Ita wannan halitta ta Blue Wyvern ita ce wadda Immortal Dice take haska masa kamar ta fi kowace ƙarfi, shi sa ma ya bar ta a ƙarshe. Na farko dai, tun daga inda ya gane cewa halitta ce ta musamman, ether da yake buƙata ya samar da ita 400 ne da 56. Sannan kuma yana buƙatar dubu dubunnan longevity, shekaru dubunnai. A cikin shekarunsa 400,000 yanzu da yake da su, aƙalla ba a ƙasar ba wannan halitta za ta ciri kusan ɗaya bisa uku. Ko da zai ƙasa da haka ba wani sosai ba ne. Bayan nan sai ya lissafi cewa ita wannan halitta fatawa mai ita kaɗai za ta iya zuƙa abin da ragowar Halittun nan guda tara da aka gaya masa za su buƙata dukkaninsu a tare. Ita kaɗai ƙwalli ɗaya tak abin da take buƙata kusan da halittun ka tattara da kaɗan za su haura ta. To amma kuma hankalinsa ya fara kwanciya da ita. Mu haɗu a karatu na gaba.